Wato a halin yanzu ga abin da wasu rahotanni suka nuna akan shirin dakatar da yaƙi a yankunan Gaza tare da yunƙurin da ake yi domin sake gina yankin da kuma samar da sahihiyar gwamnati bayan kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. A cikin wani rahoto wanda kafa Al Arabiya News ta tabbatar da cewa an labarta mata daga masu shiga tsakani na ƙasashen Larabawa a sakamakon taron ganawa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya halatta da ƙasashen Larabawan baki ɗaya. Sabbin tsare-tsare wanda ƙasar Masar, Saudi Arabia da Jordan suka gabatar ga ƙasar Amurka akan yunƙurin daidaitawa ko kuma sassaita yankunan Hamas bayan kawo ƙarshen yaƙin da ƙasar Isra'ila ke yi a yankin. Shawarwarin sun haɗa da janye dakarun sojin ƙasar Isra'ila lokaci bayan lokaci, ma'ana rukuni bayan rukuni, sannan sun nemi a ba da gamayyar ƙasashe su ba da sojojinsu domin tsaron iyakokin yankin na ƙasar ta Palestine, sannan sun buƙaci a gabatar da sababbin tsarika ga waɗanda suka kasance 'yan asalin ƙasar Palestine ne domin a tabbatar da cewa an tsara yadda za a gudanar da mulkin yankin maimakon abin yankin ya ci gaba da zama a ƙarƙashin jagorancin Falasɗinawa ko kuma ƙasashen waje kamar yadda ƙasashen suka nema. Ƙasashen sun tabbatar da cewa Hamas za ta ajiye makamanta amma ƙungiyar ba za ta rushe kanta ba, tare da kiran ƙungiyoyi na duniya akan su sanya ido don tabbatar da cewa an samu sauyi a yadda ake gudanar da tsaro ko kuma yadda ake gudanar da ikon gudanar da mulki a yankin na zirin Gaza. Za a baiwa mayaƙan Hamas kariya matuƙar suka amince da ajiye makamansu, sannan za a ba su damar barin Gaza matuƙar sun buƙaci hakan a hukumance zuwa waɗansu ƙasashe guda uku waɗanda ba a bayyana ba zuwa yanzu. Matakin shirin zai fara da tsagaita wuta nan take da kuma sakin dukkanin waɗanda suke ɗaure a hannun ƙasar Isra'ila da waɗanda ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su cikin awanni 48, ƙasa da kwanaki 2 kenan. Za a yi musayan dukkanin fursunonin da ke hannun ƙasar Isra'ila wanda aka ayyana yawansu da zuwa guda 100, sannan an tabbatar da cewa za a ba da gawarwaki aƙalla duk fursuna ɗaya idan Hamas ta saki, za a ba da gawarwaki guda 15 daga yankunan Isra'ila a cikin waɗanda suka rasa rayukansu a rikicin da ake yi a zirin na Gaza. Sai dai ƙasar Isra'ila ta nuna damuwarta akan yadda ta bayyana cewa shirin bai gama bayyana yadda za a dakatar da Hamas a sa ta daina yaƙin baki ɗaya ba, inda ta bayyana cewa za ta jinkirta amincewa ko kuma za ta jinkirta sanya hannu akan ƙudurin har sai ta ji martani daga ƙungiyar mayaƙan ta Hamas a hukumance. Sai dai a ɓangaren mayaƙan Hamas sun yi watsi da masaniyar da aka ce cewa wai sun samu tabbaci ga wannan saƙo na tsagaita wuta, inda suka yi watsi da sanarwa tare da ƙaryata ta, inda suka ce a ɓangaren su tattaunawa ta tsaya cak tun biyo bayan hare-haren da ƙasar Isra'ila ta kai a yankunan Doha na ƙasar Qatar a lokacin da ake tattaunawa tsakanin jagororin na ƙungiyar mayaƙan ta Hamas. Ƙasashen Larabawa dai a wannan lokaci suna ƙara matsa ƙaimi ganin cewa an samar da shirin da zai kawo ƙarshen yaƙin cikin lumana, yayin da a cikin gidan tsakar Isra'ila kuma Netanyahu yake fuskantar matsin lamba daga masu tsatsauran ra'ayi wanda suke ganin cewa janyewar dakarun sojin Isra'ila daga yankunan Gaza ba abu ne da zai haifar wa da ƙasar ɗa mai idanu ba, tare da ƙalubalantar shirin tsagaita wutar wanda ƙasar Amurka ke fatan samun cimma nasara a wannan karo.